يا رب نفسي هفت مما ألم بها، فزكها يا كريم أنت واليها. هامت إليك فلما أجهدت تعبا.
الحمد لله وكفى والسلام على عبادي الذين اصطفى بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da suke bibiyan mu a wannan kafa ta Hausa Islam Social Media, wanda muke gudanar da abubuwa kala daban-daban da shirye-shirye da kuma jin bayanai kala daban-daban daga wajen malamin sunna, musamman yanzu a wannan lokaci da muke ciki na gab da tunkara babbar sallah wadda ake cewa mata sallar layya. Da wannan insha Allah ta'ala wannan karan muna tare da babban malam, insha Allah ta'ala zai muna bayani dangane da abin da ya shayi sunnoni na ɓangaren abin da ya shayi Idul Adha, wato sallah ta babba ko a ce sallah ta layya, insha Allah rabbul alamin. A takaitaccen bayani insha Allah rabbul alamin. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Malam, muna lafiya ko?
Malam Usama, lafiya lau.
To masha Allah. Ko mi sunan malam?
Sunana Dr. Muhammad Mustapha Bauchi. Jigawa State, Nigeria.
Masha Allah. Masha Allah. To malam, insha Allah ta'ala muna so ku dan muna bayani dangane da abin da ya shahi duka da sunnoni na ɓangaren abin da ya shahi layya da kuma sunnoni da ake so ya zamanto mutum sun ya tabbaka su a wannan babbar sallah mai zuwa nan da kwana 2 zuwa 3, insha Allah rabbul alamin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم.
Wa alaikum salam.
A muna cikin wani wata mai alfarma mai daraja, shine watan Dhulhajj. Wata ne wanda wannan gomansa, farkon gomansa, ba a samu wasu ranaku masu darajarsa. Har malamai ma suna makarana da goma ƙarshe na Ramadan. Amma na yanzu wajen bayaninmu shine wannan asirar Zulhajj ɗin nan. Akwai ibada da ake cewa layya. Za mu fara a kanta. Tana da sharɗai, tana da kuma abubuwan da ya kamata a yanka. Daga sharaɗinta aka ce an ta kuna min bahimatul an'am. Ana so a yi layya da dabobi na ni'ima.
Masha Allah.
Dabobin ni'ima daga cikinsu akwai raƙumi, akwai sa, akwai tinkiya da akuya, kuma mazansu da matansu. Sannan sai aka ware irin shekarun da watannin da ya kamata a yanka saboda ibada ce.
Ƙwarai ƙwarai.
Kun san shi tsarin addini abu ne mai tsari. Abin da ake a Najeriya shi za a gani a Niger, shi za a gani a Ingila, shi za a gani a America.
Ƙwarai ƙwarai.
Babu wani canji. Shi ne sabanin bidi'a.
Ƙwarai da gaske.
In bidi'a ce ta nan kan da har daban, ta Kenya daban, ta Najeriya daban, kuma ya kira su addini, kuma ba addini ba ne. Amma in dai addini ne na Allah, shi yasa ma ai layyar ba a yinta ko ina, arfa ma ba a yinta a ko ina, kai Arfa kanta sai a guri ɗaya, sai a Maka.
Ƙwarai da gaske.
Duk lissafin ka na wata a garin ku, in 8 da wata ne, in 11 ga wata ne ma, babu ruwansu da lissafin Makan nan za a yi.
Ƙwarai da gaske.
Ba kamar azumi ba ne, saboda ƙarfin darajar ta ba. Babu inda ake yin Arfa a duniya sai ana.
Masha Allah.
Saboda kaga wannan abu ne mai daraja. To daga cikin aka ce dabobi na ni'ima muka zana su. Kaga idan dabba ba ta nema a ci ba a laidaita. Akwai dabbobin da suke daji ai, su kurege ko su gada, su damusa, su kura, su jaki, su dawaki, duba alayye da su.
Na daji.
Amma sai aka ce bahima an'am. To me shekarunsu? Idan rago ne ƙoshashe, idan ya yi wata 6 ya isa a da shi, 6 ashhurin. Wa fil ma'ad sana. Idan akuya ce kuma ta kai shekara.
Shekara guda.
Ta kai shekara guda. Wannan shine albakar sanatan wa fil ibli khamsa sanawat. Saniya akalla ta kai shekara 4.
Shekara 4.
Idan kuma raƙumi ne zuwa shekara 5. To idan an samu wannan, yanzu a taƙaice mana dabbobin ni'ima, ga sa, ga raƙumi, ga tinkiya, ga akuya, sannan kuma ga shekarunsu mun samu. To bayan samun shekara akwai wani abu da ake so a kiyaye a jikinsu na aibi. Malam ce an ta kuna salimatan min al-uyuf almani'a min al-ajza, ta zama dabban nan mai lafiya ce, duk wani aibi da zai hana a yi layya ya zama ba ta da shi.
Masha Allah.
To wani aibi ne yake hana alayya? Shine za kamata a gaya mutane don su gane, kan su je su yanka ɗan jabu ko kan su zama sun yanka nama kawai ba su yi layya ba. Wahiyar aura albayyun auraha, shine mai ido ɗaya wanda idan nan nata ɗaya kowa gani ya san mai ido ɗaya ce a bayyane.
Idan ya samu matsala.
To wannan ba a yin layya da ita. Kaga aibi guda ɗaya. Wal maridatul bayyinu maraduha, da marar lafiya wanda kuma jinyanta ya zama bayyananne. Kaga ya ba da a dunkule, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Karaya ce, bayan ta ya karye ne, wuyanta ne ya karye, ta je mai ta ya kasu, duk dai idan ka san jinya da Hausa Bahaushe ya santa, jinya bayyananniya.
Ƙwarai.
Ya ce wa arja'u albayyinu arjuha, da gurguwa wanda gurguntakanta ya bayyana.
Masha.
Ka samu salima. Wal ajfa'u allazi la tunqa, ay laysa fiha muqqun li hazaliha wa du'fa, da kuma maƙeƙara, in ji Hausan malamanmu na Zaria. In ka ji an ce maƙeƙara, marasa mai, ta rame ba mai a jikinta.
Ai, Ai su a nemi
In an dafa ma an ci da tauri kikir. To kaga wayannan aibubbukan ba a yin layi da su. Yanzu kaga mun samu dabbobi, ya rage? Ga sunan dabbobi a je, ga kuma muna cikin gidajenmu. Idan gari ya waye da safe, ana so mutum ya wanka da ake cewa wanka na sallar idi.
Ƙwarai, ƙwarai.
Idan aka yi wanka sallar idi, ana so a fito ana wasu kabarbari. Kuma ana so hanyar da ka bi ka tafi masallaci, idan za ka dawo sai ka biyo wata daban hanya.
Ka canza hanya kenan.
Eh, in kun je masallaci zama aka za a yi, malamai sun ce ba a nafila, za a jira liman ya fito. Da ya zo shi ma iƙama za a tada.
Kenan ba nafila.
Ba nafila.
To da yawa za ka samu mutanen mu sukan sai su yi nafila. Kenan aka zo sallar idi ba a yi nafila, za a zauna ne.
Zama za a saurari.
Ai ta kabbara.
Eh, ana ta kabarbari ba dama da kabarbarin ake zuwa. In an tadda wani malami an sa ke dan wa'azi kafin liman ya fito, falillahi alhamdu.
Masha Allah.
In aka zo aka yi wannan sallar idi raka'a biyu da kabarbarinta, aka yi sallama, ba su a watsi, sai an jira liman ya wa mutane huɗu ba.
Masha Allah.
Idan ya huɗu ba ya gama, in an zo da abar yankansa a nan, a nan zai yanka, sannan kuma kowa sai ya tahi zai yanka nashi.
Masha Allah.
Idan ba shi ma zai wa mutane bayan, to ni fa yau liman bayan abin da zan yanka, amma dai mun gabatar da sallar idi, ku je ku yanka naku. Me yasa aka ce aka so ake yi sai liman ya yi yanka ko kuma ya ba da damar yanka za ku je ku yi? Idan ka je ka yanka kafin sallar idi, to baka da layya.
Ka ci nama kenan.
Eh, ka ci nama.
Masha Allah.
Baka da layya, baka da ladan layya.
Masha Allah.
Wannan kenan. Da an gama daga nan, an gama idi kenan, mun taho gida. Ana so kuma duk layya mutum ya yanka kansa da kansa.
Eh, gaskiya.
Wal yalil rajulu zubh ruhiyatihi bi yadihi, mutum ya jibinci yanka abin layyarsa da hannunsa.
Kenan ba an yi so mutum ya yanka, ba kawai ya kawo a nemo
Eh, ake kawo malami an masa rawani ba, wannan zo ka yanka, har ma ana tinƙaho.
Eh, Masha Allah.
Wa sunan shi, wa sunanta, sai a yanka.
Sai a yanka.
Da can in an yi wannan, malamai suna ba su wannan dan me ake cewa, malirami ake cewa, wani timbi, ai wani abu ake samu a cika da ka Eh, ko abin hanci a daddaura a tara musu, don wani malamin ya samu guda 50, 60.
Ko abin hanji. Kai, kai, kai.
Shi yasa a zaman da mutane malaman sunna ba zo suka yi wa'azi ba, har faɗa ake yanka, ni zan yanka na gidan wani.
Saboda a samu wani abu.
Yawwa, amma yanzu sai dai ka yanka kyauta. Yawwa, to an fi so ka yanka da kanka.
Masha Allah.
Kuma karatun yankan nan ba abu ne mai wahala. Babban karatun yanka yana bismillah Allahu akbar, an kare.
Kenan.
Ba sai ka yi rabbana ta kalau kaza kaza, bismillah ne asali. To akwai addu'o'i daban-daban da malamai suke yi. In ka yi wannan yanka shi kenan, sai a sa a gyara ta.
Masha Allah.
Sannan kuma ba a biyan ladan fiɗa da ladan daddatsa nama da raba shi da wani abu na naman dabba.
Ha, ko a ba da wani nama ko wani ɓangare.
Ba a ba da nama.
Ko wani ɓangare.
Ko wani ɓangare, duba za a ba da ba. Kawai just idan mai gyaran dabbar ya zo ya gyara maka, sai ka ce ka tambaye nawa kuɗin ka na fiɗiya da ya yanka nama, zai ce kaza, sai ka ce ka bashi.
Bashi.
Ba laifi kuma ka ɗau naman ka ce ga sadaka.
Masha Allah.
Kada ya ka biya kuma ka ki bashi sadaka. Ka sa akwai irin wannan mutanen.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Eh, sai ka ce ga sadaka ka bashi.
Masha Allah.
Shikenan, shi naman layya malamai sun yi magana, ana iya raba shi ma kashi uku: kashi ɗaya a ci da iyali, kashi ɗaya a sadaka, kashi ɗaya ya kyauta.
Masha Allah.
Sannan kuma sun ce idan mutum ya soya shi masa a gaba ya cinye kayansa, bai yi laifi ba.
Masha Allah. Kenan ya ci kawai da alwayi.
In kuma ya yanka ya ba mutane gaba ɗaya, shi ya haƙura bai ci ko ɗaya ba, bai yi laifi ba.
Masha Allah.
To kaga sai kuma ladanta.
Shi layya aba ce mai tarin ladan gaske. Domin malamai sun ce babu wani hadisin da ya ce ga iya adadin ladan layya, babu wanda zai kama yadda ce kwala da yawa.
Ladan da za Allah ne kaɗai ya san kenan.
An yi bayani cewar idan mutum ya layya za a ba shi lada yawan gashin dabba. To na ba za a ce?
Ya da ce dubu dubu malala gashi.
Ya da ce malala gashin tinkiya, in ji tsarin Bahaushe. Kaga ladan ba kaɗan ba ne.
Ba lissafuwa kenan.
Sannan kuma dukkan abin da za ka yi wannan takawa ake so. Kar ka yi riya. Dan Allah ce lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah ake so. Domin jinin da nama ba gun Allah zai je ba. Ba Allah bai cin nama, bai cin jini, babu ruwansa.
Masha Allah.
Saboda haka takawar ka yi dan Allah. Ka san wani babban malami ma a ƙasar Najeriya ana ce mashi kuma cewa ki a yi dan Allah a bari dan Allah, ce shi an musulunci. Yi dan Allah ka bari dan Allah shine musulunci.
Ƙwarai da gaske.
In kai dan wani mutum ka bari dan wani mutum, ka rusa musuluncin ka.
Ƙwarai da gaske.
Wannan jumla kaɗai ka riƙe ta yi ga zaman duniya a matsayinka na malami ko? To saboda haka taƙawar ake so. Sannan abu na biyu, ana son sada zumunci. In an yi, ka je gidan yan waye da abokai a gaggaisa a ga lafiyarsu.
Masha Allah.
Wani kila Allah ya ɗora ma jinya ma bai fito ba, ka je gida a gaida shi, a dan masa alkhairi, iyalan su ji daɗi.
Ƙwarai ƙwarai.
Kar kuma ka yi nama ka ɓoye kake gurgura daban. Da akwai wanda suke ajiye naman lahai shekara ba su ba ma kowa.
Wani har ya sai yayi wani hutu haka.
Sai yake ce ai ni naman layya ma shekara ake a gidana. Kaga nan ya sa alfahari, ya girman kai, ya ɓata ladansa.
Lallai dai kam.
Wannan shine a taƙaice daga cikin abubuwa na bayanan sallar layya da fararta.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ya saka alkhairi.
To madalla, na gode.
Kuma Allah dai ya ba mu ikon tabbatar da haka insha Allah.
Amin, amin. To alhamdulillah.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.